Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkam da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Najmat Abi, mallakar Hajara El Sadiq. A cikin jirgi ma Najmat kuka take sosai, Ummi ta tausaya mata. Anti Amarya ce ta je ta zauna kusa da ita, sit ɗin da take. Rungume ta tai ta fara lallashin ta tace, "Ki yi haƙuri mana Najmat, ranar farin ciki ce wannan, ba ranar kuka ba. Ki yi haƙuri, ba rabuwa kika yi da mahaifinki ba. Ke da zaki farin ciki ma kin haɗu da mahaifiyarki kuma kina tare da ita, ko kuma baki ji daɗin uwarki da ni ba ne?" Girgiza mata kai Najima ta tana shishsheka, shafa bayan ta mahaifiyar ta ta yi tukunna ta ce, "To in dai kina farin ciki da wannan ranar, ki bar kukan nan in ba ki san hankali na ya tashi." Haɗiye kukanta Najima ta yi ta yi lamu a jikin mahaifiyar ta. Ruwa mai sanyi Anti Amarya ta bata dan zuciyarta ta yi sanyi. Aiko sosai Najima ta ji daɗin ruwan nan, murmushi ta yi wa mahaifiyar ta ta ce, "Thank you, mom." Ita ma murmushin ta mayar mata, sannan ta ɗora kanta cinyar mahaifiyar ta. A haka bacci yayi awon gaba da ita. Har suka isa Najima tana bacci, sai da suka isa tukunna aka tada ita. Sosai ta yi mamakin isowar tasu. Bayan sun fito sosai suka yi mamakin motocin da suka zo tarbar su. Har lokacin fuskar Najmat lulluɓe, Ummi ta saka ta a mota tukunna ita ma ta shiga. Daga airport ɗin direct gidan Hajiya suka nufa. Sosai suka yi mamakin tarbar da suka samu daga wajen Hajiya. Anti Amarya ko gida suka wuce ita da Abba, dan yanzu ita suruka ce. Hajiya ce ta tarbe su da gudu tana lale marhaban. Rungume Najima ta yi ta ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana, ashe dai zan gani da raina." Nan ta yi ta sa wa Najimat albarka. Najib ko har dariya yake ganin irin rudewar farin cikin da Hajiya ta yi. Ɗakin ta Hajiya ta ce a kai Najimat ta huta dan tana buƙatar hutu, ba ta son jikar ta ta wahala. Dariya Kadi ta ce, "Lalle Hajiya, tun yanzu kin fara nuna mana bambanci kafin a je ko ina. Wa kike bari ya shigar miki ɗaki cikin mu?" Da kuwa Hajiya ta yi ta ce, "Ja'ira, ai bambanci baki ga komai ba sai ranar da na sa zani na goya ta." Duk dariya suka yi har Najimat da take lulluɓe. Bayan sun huta sosai Najimat ta ɗan fara sakin jiki ganin irin yadda kowa ke nan nan da ita. Da misalin ƙarfe 8 aka fara shirye-shiryen tafiya dinner da abokanan shi suka shirya. Shahararriyar mai makeup aka kira ta ɗan ɗasa wa Najimat kwalliya, ta gani ta faɗa. Ita kanta mai kwalliyar sai da ta yi mamakin irin kyan da Najimat ta yi. Don ita duk makeup ɗin da take bata taɓa ganin wadda kwalliyar ta yi ma bala'in kyau ba irin Najimat. Nan aka shirya ta cikin wani haɗaɗɗen material gawun silba, sosai ya amshe ta kamar a jikinta aka ɗinka. Nan aka yi mata naɗin amare. Duk wuyanta da hannuwanta gwalagwalai ne, sosai ta yi kyau. Tun a gida aka fara mata hotuna. Su ma 'yan uwa da ƙawaye sosai suka yi kyau cikin ankon lace ash. Nan aka fara shirye-shiryen tafiya dinner. Bayan 'yan uwa da abokan arziki duk sun tafi hall ɗin da aka kama. Motar da ango ke ciki aka saka amarya, fuskar ta lulluɓe tun daga nesa. Najib da ya hango ta ya rikice, duk da a lulluɓe take. Ba ƙaramin bala'in kyau ta yi ba. Shi sai ya ji ma kishin a kallon mai mata yake, in banda kar a ce yayi wulakanci da ba wata dinner da za su. Bayan ta shigo sosai ya shagala da kallonta yana ƙara gode wa Allah da ya mallaka masa Najmat a matsayin mata. Tun a hanya yake ta jinta da hira amma ta yi shiru, sai dai ta ce in ko in. Ganin ba za ta yi magana ba ya sanya shi rankwafawa ya buɗe net ɗin da aka rufa mata. "Ya subhanallahi," kawai ya iya faɗa ganin irin bala'in kyan da matar ta shi ta yi. Ɗagowa ce kamar za ta yi kuka ta kalle shi. Sosai ya yi mata kyau, sanye yake cikin milk shadda sai sheƙi take, daga gani ka san ya saka naira. Agogon hannun shi ma kanta abin kallo ce, banda hular shi. Sosai sirfanin shadda yayi bala'in kyau. Huri mata iska yi ganin irin kallon da take mai, yana dariya ya ce, "Ya dai princess, angon naki yayi kyau ko?" Turo baki gaba ta yi tana harare shi a hankali ta ce, "Ni ba wani kyau da kai." Ita ma ta san ta faɗa ne amma ba ƙaramin kyau yayi mata ba. Ɓata rai yayi kamar zai yi kuka ya ce, "Da gaske princess ban yi kyau ba?" Gyaɗa mai kai ta yi tana kau da kai. Ɓata rai yayi ya ce, "Ai ko tunda ban miki kyau ba, ba zan je dinner ɗin nan ba da kayan nan, tunda wadda na saka dan ita ba su yi mata kyau ba." Ya ce, "Direba, mu koma gida na sauya kaya har sai wanda suka yi mata." Sosai na ji ta yi mamakin ganin da gaske yake. Ta maraice ta ce, "Da wasa fa nake yi, kayi kyau." Cike da kallon so da ƙauna ya ce, "Sorry dear." Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Really?" Murmushi yayi ya ce, "Direba, to mu je." Ita dariya ma abin ya bata. Kama hannunta ya kwanto da ita kafaɗar shi. A haka har suka isa. Ba ɓace lokaci aka fara gudanar da dinner party ɗin da ya ƙawatu. Kowa na wajen nan sai da suka burge su. Sosai suka yaba da amaren nan. Photographers ko ɗauka kawai suke ba ƙaƙƙautawa. Sosai aka baje naira, kowa ya nuna bajintar shi a wajen nan. Sannan hango Najmat Abi fans sosai na yi mamakin ganin sai cunkusawa ake ana rawa, wasu ma gulma.
Ce ta kai su wai su ga wannan wace ce wacce ta iya sace zuciyar Najib ɗin, ko budurwa ba shi da ita wanda ya tsani 'yan mata. Sosai suka yi saranda da ganin amaryar ta Najib, sun san gaskiya ta kai matsayin ta sace zuciyar shi. Masu kishi na yi, masu gulma na yi, masu rahoto na yi. Haka aka sha bidiri lafiya aka ƙare lafiya. Daman an shirya daga dina za a wuce da amarya gidanta, sai da aka fara biyawa da ita gidan su Najib, inda aka kai ta wajen mahaifiyarta. Sosai ta yi mata nasiha, sannan Najima ta soma kuka. Da za a kai ta ɓangaren Umma, Ummi ta ce ba za a kai ta ba saboda ta san sarai rashin mutuncin Jidda. Daga nan aka wuce da Najimatu gidanta da ke nan GRA ɗin, ba su da nisa sosai da gidansu. Sosai kowa ya yaba da tsarin gidan da kuma dukiyar da aka zuba wa Najimat. Sosai furnitures ɗin saka ruɗar da mutane don ba su taɓa ganin amarya da aka kawo wa irinsu ba. Bedroom ɗin huɗu ne a gidan, sai falo uku, amma dukkansu sai da Abi ya shaƙe su da kaya. Na gani na faɗa, ba ka taɓa ma bambancewa ka ce na ƙasa da miliyan 10. Kowa sai santin kayan da gidan yake. Sai da Ummi ta kai Najibat har ɗakin mijinta bayan ta sanya ta ta shiga da ƙafar dama kuma ta yi addu'o'i sosai. Ummi ta yi wa Najibat nasiha mai ratsa jiki tukunna ta baro ta tana kuka. A ranar 11 p.m. a lokacin daga ita sai Kadi da Amira da suke ta yi mata tsiyar ta daina kukan nan, ai yanzu an wuce level ɗin amarya ta dinga kuka, ji take tamkar ƙara tunzura ta suke. Suna haka suka jiyo hayaniyar su Najib da abokanan shi. Kadi ce ta ce wa Amira, "Sis, tawo mu je, kin san yaya ba mutunci ya ishe shi ba, kar ya shigo ya zazzage mu, ba ƙaramin aikin shi ba ne." Dariya Amira ta yi ta ce, "Kai sis, baki da mutunci, a gaban matar ki kike aibata mata miji." Dariya Kadi ta yi ta ce, "Oh, na manta fa, kuma haka ne, sorry my aunty," ta faɗa tana dariya. Sosai Najima ke kuka da su Amira za su tafi, da ƙyar suka samu suka baro ta. Tana kuka bayan sun ce mata washe gari za su dawo. Suna fita falo suka tare da Najib da abokanan shi na shirin tafiya. Ya ce babu wanda zai shigar mai ya gane mai mata. Sosai suke drama wanda dole sai haƙura suka yi. Habib na ganin fitowar su Amira ya ce, "Yauwa, ga ma amarya ta ta fito," sannan ya wuce da su gida. Bayan kowa ya watse, Najib ɗakin Najima ya nufa da ledar gasassun kajin shi. Da 5 Alive yana shiga ya hango ta durƙushe tana kuka sosai, ya tausaya mata dan sosai kukan na matar tashi ke dakar mishi zuciya. Bayan ajiye ledar hannun shi, wajen ta ya nufa ya yaye mayafin da ke lulluɓe a fuskar ta. Damuwa ɗauke da fuskar shi ya ce, "Dan Allah princess, ki daina kukan nan, dan baki san yadda yake taɓa min zuciya ba, ki daina yi min asarar hawayen nan naki haka." Najmat ba ma ta san yana yi ba sai sheshsheka take. Da ƙyar ya iya samu kalamai masu daɗi ya lallashe ta ta bar kukan. Umartar ta yi da ta je ta yi alwala, ba musu ta tashi ta je ta yi alwala, gabanta sai faɗuwa yake. Tana fitowa daman ya fito mata da hijab ya miƙa mata, nan ya ja su sallar nafila. Bayan sun gama sai ya dafa kanta yana ta kwararo addu'o'i. Ya yi 30 minutes yana addu'o'in tukunna ya ɗauko plate ya juye kazar ya ce ta buɗe bakinta zai bata. Cikin shagwaɓa ta ce, "Ni fa na ƙoshi." Cike da nuna damuwa ya ce, "Ya badiya, ki yi haƙuri ki ci mana, na san baki ci komai ba." Da ƙyar ya samu ya shawo kanta ya fara bata a baki. Kaza kaɗai ta ce, ta ce ta ƙoshi. Bayan da bai yi ba ta ƙara ci, ta ce ta ƙoshi. Ba dan ya so ba ya ƙyale ta, sai dan bai son takura mata. Hollandia ya zuba mata a kwaf, ita ce ma ta ɗan sha da yawa. Har lokacin gaban ta faɗuwa kawai yake. Kallon shi ta yi ta maraice ta ce, "Bacci nake ji." Murmushi ya mata dan har dariya ta so ta bashi. Ganin yadda gabanta ke faɗuwa ya ce, "To my princess, ki je ki kwanta." Gado ta yi har lokacin gabanta na faɗuwa sosai. Gawun ɗin ta dame ta dan ba za ta iya bacci da ita ba. Ganin hakan ya sanya Najib ba ta waje yana fita. Ta maza ta tashi ta rufe ɗakin ta saki ta bar shi jiki, sai sannan ta sauke ajiyar zuciya. Bayan ta cire gawun ɗin jikinta ta sanya kaya marasa nauyi. Bayan ta wanke makeup ɗinta ta bi lafiyar gado ta kwanta don a matuƙar gajiye take sosai. Najib ko da ya dawo ya ga ta rufe ɗakin, murmushi kawai yayi ya ce, "Allah sarki my love, daman biki rufe ɗakin ba, ba abin da zan miki." Tukunna ya wuce bedroom ɗin shi. Ranar kusan kwana yayi yana nafulfuli don farin ciki ma kaɗai ba zai iya barin shi yayi baccin ba. Washe gari tun da asuba Najima ta tashi, bayan ta yi sallah ta buɗe ɗakin, gado ta koma ta ja bargo don har lokacin akwai matuƙar gajiya tattare da ita. Najib bayan ya yi sallah bai koma bacci ba, karatun Alƙur'ani yayi, sai wajen 8 ya tashi ya nufi ɗakin Najmat. Cikin sa'a ya same shi a buɗe.
Shiga yayi ya iske ta kwance cikin bargo tana bacci. Murmushi ya matsa kusa da ita, zama yayi gefen gadon ya kafe ta da idanu ba ko kiftawa. Kallonta kawai yake cike da so da ƙauna, yana jinjina lamarin Ubangiji. Wai yau Najima ce gidan shi matsayin matar shi. Yayi awa guda yana kallonta, ita ko baccinta take hankali kwance. Ganin ta yi nisa a baccin nata ne ya sanya shi fara shafa fuskarta a hankali yanda ba za ta tashi ba. Yana fara shafa fuskarta ta farka, ido huɗu suka yi sosai ta yi mamakin ganin shi. Murmushi ya yi mata ya ce, "Sorry wife, na ta da ke." Ita ma mayar mishi ta yi da murmushin ta ce, "Good morning." "Morning dear, how was your night?" Ya bata amsa. "Thanks, good," ta faɗa tana tashi zaune. Mancewa ta yi da ƙaramar rigar da ke jikinta share-share ce, sai da ta tashi ta ga mayin kallon da Najib ke yi wa rigar. Kallon jikinta ta yi, sai sannan ta ankara, ihu ta buga, ta koma ta rufe jikinta da bargo har fuska. Sosai kunya ta kama ta. Shi ko Najib murmushi kawai yayi dan ya lura mutuniyar tashi yana da aiki nan gaba. "Haba my love, me haka? Ki taso mana, magana zamu," ya faɗa. Kamar za ta yi kuka ta ƙara nannaɗewa cikin bargo. Cikin shagwaba ta ce, "To ka fita, idan na tashi mun yi maganar." Murmushi kawai yayi ya ce, "Oh, wai baccin har yanzu bai ƙare ba kenan?" Gyaɗa mishi kai ta yi cikin bargo yanda zai gani, ya san ba za ta fito ba. Hakan ya sa ya ce, "To baby, a sha bacci lafiya." Tukunna ya fita. Tana jin fitar shi ta maza ta tashi ta shiga toilet, wanka ta yi. Bayan ta yi brush ta fito ta fara shiryawa cikin wata atamfa doguwar riga mai golden. Sosai atamfar ta yi mata kyau kasancewar ta green ce. Daurin Zahra Buhari ta yi. Bayan ta yi simple makeup sosai ta yi kyau. Feshe jikinta ta yi da turarurruka masu kamshi. Ita kanta da ta dubi madubi ta san ba ƙaramin kyau ta yi ba. Fitowa ta yi daga bedroom ɗinta, falo ta nufa, zaune ta tare da shi yana kallon ball a TV. Tunda ta shigo falon ya kafe ta da idanu, ba ƙaramin kyau ta yi mishi ba. Murmushi ya yi mata ya ce, "Kin yi kyau fa mai." Murmushi ta yi ta zauna gefen kujerar da yake ta ce, "Thank you." Ta zauna tana wasa da zoben hannunta. Sosai Najib baya jin daɗin yadda yanzu Najima ta ƙi sakewa da shi. Komawa yi kujerar da take ya zauna, sosai suka matse juna. Kasancewar one seater ce, sosai gaban Najimat ke faɗuwa. Najib ko wani yanayi ne ya shiga wanda ya kasa tantance shi. Yanzu wani mugun shauƙin matar tashi yake. Sosai ya shiga wani yanayi. Najimat ko rufe ido ta yi kamar za ta yi kuka. "Dan Allah Najimat, ki saki jiki mana da ni, dan Allah bana jin daɗin wannan ɗari-ɗarin da kike. Please my wife." "Mm," kawai ta ce. Buɗe mata fuska yi. Murmushi kawai ta yi mai. Ta kwanto jikin shi tana shakar da daɗin ƙamshin turaren shi da yake mugun yi mata daɗi. Kamar zai yi kuka ya ce, "Kin daina ko?" Gyaɗa mai kai ce tana murmushi. Shi ma murmushi yayi ya ce, "Promise." Ƙara gyaɗa mai kai ce. Dariya ya ce, "Sai wani gyaɗe-gyaɗen kai kike, ba za ki mun magana ba? Ni dai wannan sabon miskilancin yana shiga haƙƙina fa." Dariya ta yi ta ce, "To na yarda, shi kenan, a bar maganar dear." Daga nan suka ci gaba da hira har sai da ya samu ta saki jiki da shi. Lafiyayyen breakfast ɗin da aka aiko daga gidan Hajiya ya zuba musu suka ci, a baki ya dinga bata har sai da ta ƙoshi. Da misalin ƙarfe 2 na rana suna zaune, ta ɗora kanta kafaɗar shi yana bata labarai masu daɗi. Saka ji an yi knocking. Tashi yayi ya ce, "My love, bari na je na duba." Cikin shagwaɓa ta ce, "Mm, mu je dai." Murmushi kawai yayi mata ya ce, "To." A tare suka je suka buɗe. Ganin Kadi da Rusty ne ta sanya ta buga tsalle ta rungume su. Su ma rungume juna suka yi suna murnar ganin juna. A falo suka baje bayan sun ajiye basket ɗin kulolin abincin da Hajiya ta aiko su su kawo. A ladabce suka ce, "Yaya, ina yini?" "Lafiya ƙalau," ya ba su amsa yana kallon TV. Taɓe baki Kadi ce a zuciyarta ta ce, "Kai ma auren ba za ka canza mugun hali ba." Najma ce ta ce, "Kai gaskiya na ji daɗin ganin ku sisters. Wallahi kamar kun san tun ɗazu kuke raina har na kusa fushi ya ce ba ku dawo ba." Murmushi suka yi mata suka ce, "Haba Rastin mu, aikin san ba za mu miki haka ba." Dariya ce tana tashi ta ce, "Mu shiga ciki." Haɗa idanu suka yi suka ce, "Cap, tare fa muke da direba. Hajiya ta ce ya dawo da mu." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Allah ba ku isa ba. Wanda ma ku ce mai ya tafi. Ko da barin gidan nan sai dare." Ta faɗa tana kama hannun Kadi. Amira ce ta ce, "Dasti, wallahi Hajiya faɗa za ta yi, ki bari za mu dawo." Najib ne ya ce, "Zan kira ta a waya, bari na yi wa direba magana. An jima sai ya dawo ya tafi da ku." Cike da farin ciki suka ce, "Aiwa, mun gode yaya." Bedroom ɗin Najimar suka nufa. Suna shiga suka fara mata shakiyanci. Amira ta ce, "Ya dai haka Dusty, mu da a zaton mu za mu zo mu iske kina ɗingishi ko ma kin kasa tafiya, sai muka same ki garas har da tsalle, ya da haka, me ya sirrin?" Ta da faɗa tana dariya. Kadi ce ita ma cikin dariya ta ce, "Kai wallahi sister baki da dama. Kin manta Dustin tamu jaruma ce, dan ita ma yanzu Dusty suke kiran juna tunda suka kulla ƙawance." Ita ta ida faɗa tana dariya. Najima ji ta yi kamar ta.
Mangare su kamar za ta yi kuka. Ta cilla musu filo cikin shagwababbiyar maganarta da ta zame mata jiki ta ce, "Allah Dustin, ban san lokacin da kuka zama yin iska ba. Ni dai ku daina dan Allah, bana so." Dariya suka yi. Kadi ta ce, "Sorry aunty, an daina." Najib ganin ta samu abokan hira ya sanya shi barin gidan, ya je ya gaishe da su Ummi. Yana isa gida gaban shi na faɗuwa, direct part ɗin Umma ya nufa dan bai san da wace za ta tarbe shi ba. Yana shiga a falo ya tarar da ita tana yi wa Fina kitso, har ƙasa ya durƙusa ya gaishe da ita. Tana ganin shi ta miƙe ta nuna mai hanyar da ya shigo ta ce, "Fice min daga ɗaki." Kamar zai yi kuka ya ce, "Dan Allah kafin ma ya ƙarasa ta daka mai tsawa ta ce, "Na ce ka fice min daga ɗaki in ba so kake na tsine maka ba." Ba arziki Najib ya fita, zuciyar shi na mishi ƙuna sosai, yake jin raɗaɗin fushin da mahaifiyar shi. Daga nan gidan ma gaba ɗaya ya bari. Sosai Najima ta ji daɗin zuwan su Amira dan sai da suka gyara mata gidan fes, lungu da saƙo, suka yi mata mopping ɗin ko ina da goge-goge, da daɗin ƙamshi kawai ke tashi a gidan. Sosai gidan ya ƙara tsaruwa. Bayan sun gama komai dan har an kusa magariba, Najima ta sake wanka. Bayan ta fito ta yi simple makeup har ta ɗauko atamfa. Amira ta riƙe ta ce, "Me haka Dasti, me zaki yi da ita?" "Me fa zan yi in ba sawa ba?" cewar Najmat. Tsaki Amira ta ja ta mayar da kayan ta ce, "Wallahi Dasti kina bani mamaki, ki dinga abu kamar ba wayayya ba, me zaki ɗauko wata atamfa ki saka a gidanki?" Tsaki ta ja, "Wallahi wannan kunyar da kika tarka haushi take bani." Tukunna ta ciro mata wasu haɗaɗɗun English wears, riga da wando, rigar pink, wandon black. Sosai kayan suka yi kyau, sai dai irin matsatsin nan ne. "Haba Dasti, ya zaki ɗauko min wannan kayan? Kin san ba zan iya saka su ba, ni dai ki bar ni na saka atamfata," cewar Najima. Tsaki Amira ta ja ta ce, "Da can a gida da kike sawa har ki yawo fa, sai yanzu a gidan mijinki ki ce ba za ki saka ba? To wallahi baki isa ba." Kamar Najima za ta yi kuka ta ce, "To ai nan ba gida bane kuma, ni wallahi kunyar ya ganni da kayan nan nake ji. Haba Dasti, duka kayan faɗa mu suke." Tsaki Amira ta ja ta ce, "Wallahi in dai baki saka kayan nan ba, ba za ki ƙara gani na a gidan nan ba. Gida ma zan koma, kuma ki yi min alƙawarin kullum irin su zaki dinga sakawa." Najimat kamar za ta yi kuka ta ce, "Dan Allah karki min haka Dasti, ya zaki ce ba za ki ƙara zuwa ba?" "I, ba zan ƙara zuwa ba in dai baki abin da na ce ba," Amira ta faɗa fuskar ta babu wasa, don ta lura idan ba haka ta yi wa rastan tata ba akwai matsala. "To shikenan, ya haƙuri, na ji, zan saka," cewar Najimat ta faɗa tana saka kayan. Sosai ita kanta Amira ta yi mamakin irin kyan da kayan suka yi wa Najimat, duk wani shape ɗinta ya bayyana. Murmushi Amira ta yi ta ce, "Ko ke fa na." Sannan ta fara gyara mata gashin kanta bayan ta busar da shi da hand dryer. Mayuka masu ƙamshi ta shafa wa gashin nata, ta yi mata fakin a tsakar ka. Zo ku ga yadda gashin yayi bala'in kyau, har wani sheƙi yake. "Wow, ko ke fa Dasti," Amira ta faɗa. Turo baki Najima ta yi. Dariya Amira ta yi ta ce, "Ke dai kika sani, sai ka ce a gida ba har yawo kike da ire-iren kayan ba, shine har zaki raina mun hankali dan na sa ki saka." Najima ce ta ce, "Ni wallahi ƙarya kike min, ban taɓa saka irin kayan nan na yawo ba ne, ni nawa basu ma kai su matsewa ba ko kaɗan." Dariya Amira ta yi ta ce, "To yanzu aikin saka a gidan miji, maimakon ki yawo da su, ki saka sa inda ba a buƙatar su." Duka a baya Najima ta kai wa Amira ta ce, "Wallahi Dasti kin zama yar." Dariya duka suka yi. Hula Najima ta sa wadda da ita da babu duk ɗaya, saboda duka gashin a waje yake, irin hulunan yaran nan. Sosai ta fito ta yi das. Kadi ce ta shigo ɗakin tana kallon Najima ta ce, "Wow my aunty, gaskiya yau za a rikita yayanmu da yawa." Dariya Amira ce ta ce, "Ai ba ma kaɗan ba." Ita dai Najima bata ce da su komai ba. Kadi ce ta ce, "Direba ya zo, tawo mu tafi sister, kin ga har an yi magariba." To, Amira ta ce. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Najmat Abi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.